Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda malama take mana bayani akan mustahabobi da kuma makruhai na kusantan iyali. Malama, bismillah.
Yauwa malama, a ruwayar da muka tsaya shine ita wannan ruwaya ɗin wadda take magana akan cewa kada mutum ya kusanci iyalin shi a ƙarshen watan Sha'aban.
Mm.
Saboda idan mutum ya kusanci kwana 2 kenan za a iya cewa kafin Ramadan ya kama.
Mm. Mm.
To shine aka ce idan mutum ya kusanci iyalin shi a wannan lokaci ɗin, to wannan yaron zai kasance a shirari ne.
Mm. Mm.
Sannan kuma zai kasance mai taimakon azzalumai.
Mm.
Mai taimakon azzalumai. Zai shi ba zai ƙila zai kin ga ba zai iya yin zalunci ɗin ba, zai iya yiwuwa, amma me idan ya ji za a je a zalunci wani, to zai ba da hanya.
Mm.
Ko da a ce waɗannan hanya suke nema akan cewa to wace irin hanya ce ya kamata su bi su je su zalunci wani.
Mm. Mm.
To kin gani shi zai iya ba da wannan, zai iya taimakawa.
Taimakawa.
Malama, akwai wani misali ƙwara ɗaya wanda nake son in ba mu akan wannan.
Mm. Mm.
Kamar malama, idan muka kawo maganan kisan da aka yi mana a Zaria.
Mm.
Kin gani an daɗe ana haɗa wannan abun.
Mm.
Wasu aka samu saboda su azzaluman ba su suka zo da kansu ba.
Mm, haka ne kam.
Kin gani ta hanyar wasu ne suka zo.
Mm.
Wasu aka samu suka zo suka yi wannan zalunci ɗin.
Kisa ɗin. Mm.
To kin gani su sun taimaki waɗannan azzalumai ɗin ne saboda waɗannan azzalumai ɗin ba da kansu ne suka tako suka zo ba.
Mm.
Wasu ne suka turo saboda ai kin ga sojoji ne aka turo suka yi wannan kisa ɗin.
Mm.
Kin ga kenan kasantuwarsu a sharare.
Mm.
Saboda malama, inda a ce ba a sharare ba ne ba, za su zo su yi wannan abun?
Mm.
Ba za su zo su yi ba.
Mm.
To kin gani kasantuwarsu wannan a sharare ɗin shi yasa suka zo suka wannan kisa ɗin.
Mm.
Suka zo suka kisa ba babba ba yaro, ba namiji ba mace.
Mm. Mm.
Ga ƙananan yara, ga matan aure, sannan kuma ga mata masu ciki.
Mm. Mm. Jariri, yaro ma, yara ma ba su bari ba.
Jarirai ma, ga jarirai ma, sannan kuma ga yi ma ƙasa ɓanna.
Mm.
Kashe matasa masu ilimi.
Mm.
Saboda malama, idan muka lura da wannan kisan da aka yi mana, yawancin shahidanmu kawai za ki ji ana cewa ai wannan da a ce yanzu yana raye zai iya ƙera jirgi.
Mm. Mm. Mm.
Wani a ce zai iya ƙera mota.
Mm.
Wasu abubuwa kala kala ga su nan. To kin ga an yi ma ƙasa ɓanna saboda yanzu inda a ce an bar waɗannan bayan Allah ɗin, to kin gani za su taimaki al'umma ne kuma za su taimaki ƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Saboda wasu kin ga likitoci ne, wasu kuma injiniyoyi ne, wasu kuma kawai ɓangaren su haɗa magani.
Mm.
Sun riga sun sanya za su haɗa magani wanda mutum idan ya sha zai samu lafiya.
Mm. Mm.
To kuma kin ga wasu kuma yanzu ne suke yin nasu karatu ɗin.
Ga ma ɓarnan gidaje da guraren da sauran abubuwa.
Ga ɓannar gidaje da aka yi.
Mm.
To kin ga wannan ma ɓannar gidaje da ake magana kin ga bata kai ta mutane ba.
Mm, haka ne kam.
Saboda su waɗannan mutane ɗin za su taimaki al'umma ne.
Mm.
Wannan ilimin da suke da shi taimakon al'umma ne za su yi. To amma aka zo aka yi wannan ɓannai. To kin ga malama, in ba a sharari ba wane ne zai zo ya yi wannan abu?
Babu kam wanda zai.
Ba wanda zai zo ya yi wannan abu sai a shararin mutum. To sai ruwaya ta gaba inda ta yi magana akan cewa ya Aliyu, ya kai Ali, la tujami ahlaka, ahlaka, kada ka kusanci iyalinka ala suqufil buniyani, a rufin gidaje.
Mm. Mm. Mm.
Akwai gidaje waɗanda za mu gani gidaje ne na bene amma ɗakin ɗin da aka yi masu ɗaki ne na wannan siminti ne ba kwano ba ne ba. Sannan kuma akwai gidajen da wannan irin kamar gidajen da za mu gani har yanzu ma akwai su gidaje irin na gidajen da ɗin nan.
Mm. Mm.
Za mu gani kin ga saman su ba kwano ba ne ba. To irin waɗannan ake magana aka ce to kada mutum ya je a wannan wajeje ɗin ya je ya kusanci iyalin shi.
Mm.
Idan aka samu yaro a tsakaninku a wannan lokaci ɗin, wannan yaro ɗin zai kasance munafiki ne.
Mm. Mm.
Sannan kuma zai kasance mai riya. Sannan kuma zai kasance shi mai bida'a ne. To mun dai san in an ce munafiki an san me ake magana.
Magana. Mm.
Kamar mutum ne ya je ya haɗa wancan da wancan ya je ya yi wani munafunci.
Yawan.
Kawai mutanen da suke zuwa suna haɗa 'yan uwansu faɗa a tsakaninsu a je a ƙulla munafunci.
Mm. Tsakanin wancan da wancan.
Yauwa, to kin ga shi dama wannan kenan baya da wani aiki sai irin wannan abubuwa ɗin.
Mm.
Baya da wani aiki sai ƙulla munafunci.
Sannan aka ce mai riya. In muna magana akan mai riya, wanda zai riƙa yin abu ba saboda Allah ta'ala ba. Duk abin da zai yi kawai saboda wani ne ya gani, wani ya yabe shi yake yin wannan abu.
Mm. Mm.
Sannan kuma zai kasance mutum ne mai bida'a. To sai ruwaya ta gaba inda ta yi magana take cewa ya Aliyu, ya kai Ali, idza kharajta fi safarin, idan kai fita zuwa tafiya, kamar zuwa wani gari kenan ake magana, aka ce fala tujami' ahlaka, kada ka kusanci iyalinka min tilkal lailati, a wannan dare ɗin.
Mm.
Idan mutum ya yi tafiya zuwa wani gari, to a wannan dare ɗin da ya yi wannan tafiya ɗin kada ya kusanci iyalin shi.
Mm. Mm.
Ya ce fa innahu in qudiya bainakuma waladun, saboda idan a wannan lokaci ɗin aka samu yaro a tsakaninku. Ya ce aka sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa zai riƙa ba da dukiyar shi inda bai dace ba. To a nan guraren wane irin ba da dukiya ake mana magana inda ba daidai ba?
Mm.
Kamar malama yanzu za mu iya za mu mutumin da yake da kuɗi, yana da dukiya, maimakon ya taimaka ma 'yan uwan shi faƙirai waɗanda ba su da kuɗi, a'a, sai ya ɗauki waɗannan kuɗaɗe ɗin ya je ya buɗe wani guri wanda kawai a wannan guri ɗin ba abin da za a iya za ake yi a guraren nan sai ashararanci a guraren.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga ya ɗauki dukiyar shi ya yi amfani da ita inda bai dace ba, saboda maimakon ya ɗauka ɗin nan ya ba waɗannan, kin ga in ya ba waɗannan bayan Allah ɗin lada za a rubuta mashi.
Za a zai samu.
Amma can in ya je ya ba da fa zunubi ne za a rubuta mashi.
Mm.
Ko kuma ya kasance mutumin da yake da wannan kuɗi ɗin ya ɗauka ya ba da a gina makaranta saboda Allah, ko kuma ga wani yaro nan, wannan yaro ɗin mai ilimi ne yaron, amma kasantuwar iyayen shi ba su da kuɗin da za su taimaka mashi ya ci gaba da karatun shi.
Mm. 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 Taimaka yayi karatu.
Karatun yaron ya tsaya. Maimakon ya taimaka ma wannan yaro ɗin ya ci gaba da wannan karatu ɗin, a'a, sai ya ɗauki wannan kuɗi ɗin, ko kuma ya buɗe makaranta, a'a, sai ya ɗauki wannan kuɗi ɗin sai ya je ya ba wani ɗan siyasa saboda ya je ya kamfen.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga wannan kenan ya yi amfani da wannan dukiya ɗin inda ba daidai ba.
Mm.
Ladar da za a ba shi
Wurin gina al'umma.
wajen gina wannan al'umma ɗin, gina wannan makaranta ɗin, ko taimaka ma waɗannan bayan Allah raunana ɗin, lada ce mai yawa.
Mm.
Amma wannan kawai idan ya je ya ba da me za a rubuta mashi? To kin gani? To kin ga lallai ya kamata a ce mutane duk irin waɗannan abubuwa ɗin ya kamata a ce mu riƙa lura da su.
Mm.
Lallai abin lura ne nan guraren. Kada mutum ya je ya haifo yaron da zai riƙa da ya sanin haihuwar shi, yaron da zai zo yana Allah wadai da haihuwar shi, wa iyazu billahi. To malama, shi yasa ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gama faɗin karanta wannan hadisi ɗin, to sai ya ƙara da wannan ayan.
Mm.
Lallai masu almubazzaranci ‘yan uwan shaiɗan ne.
Mm.
Mutumin da ya kasance yana almubazzaranci to ɗan uwan shaiɗan ne.
Mm.
Dukiya ce ka samu kana almubazzaranci da ita, ba ka yi amfani da wannan dukiya ɗin ba inda ya ta dace.
Mm.
Ka je ka buɗe wani gida, gidan giya, ka buɗe gidan caca inda za a je kawai a saɓi Allah ta'ala.
Mm. A saɓo Allah.
Kin ga wannan almubazzaranci ne ba ɗan ƙarami ba.
Mm.
Saboda bai yi amfani da wannan dukiya ɗin ba inda zai je ya gina al'umma. To shi ne aka ce a nan guraren ita wannan aya ɗin ta ce lallai mai almubazzaranci ɗan uwan shaiɗan, wannan ɗan uwan shaiɗan ne shi. To muna son mu kawo yaro, muna son mu kawo ɗan ɗa wanda zai kasance ɗan uwan shaiɗan ne. Muna son mu kawo yaron da zai riƙa almubazzaranci wanda baya taimakon al'umma. Kin ga ba mahaifan da za su so su kawo yaron su ya kasance mai irin waɗannan halayya ɗin da muke ta jerowa.
Mm. Mm.
Babu iyayen da za su so su kawo. Kowane lokaci iyaye fatansu su samu ɗan ɗa na gari, mai gyara al'umma, wanda mutane za su riƙa yabon shi.
Nagari haka ne.
Ba yaron da duk inda ya shiga ba za a riƙa tsine mashi, za a riƙa Allah wadai da shi.
Mm.
Ba iyayen da suke son su kawo wannan yaro ɗin. Ba iyayen da suke son su kawo yaro wanda zai kasance ɗan uwan shaiɗan ne shi.
To malama, sai ruwaya ta gaba wadda ta yi magana akan cewa ya Aliyu, ya kai Aliyu, la tujami' ahlaka, kada ka kusanci iyalinka, idza kharajta ila safarin masirata thalathati ayyamin wa layalihinna. Na an ce kada ka kusanci iyalinka a lokacin da ka yi tafiya ta kwana 3, a ranakun wannan tafiya ɗin da kuma dararenta ita wannan tafiya ɗin da mutum ya yi. Aka ce fa innahu in qudiya bainakuma waladun, saboda idan mutum ya samu yaro, idan kuka samu yaro a tsakaninku a wannan lokaci ɗin, ya kunu aunan likulli zalimin alaika. Shi ma a nan guraren da zai kasance wannan yaro ɗin zai kasance mai taimakon azzalumai a kanka.
Mm. Akan
A kan shi baban nashi kenan ake magana.
Mm.
Shi yaron zai taimaka ma azzalumi ya zo ya zalunci mahaifin shi. To kin gani? Ba mahaifin da zai so ya kawo yaro sannan kuma yaron ya dawo yana zalunta shi, yana taimaka ma wani wanda zai zo ya zalunce shi.
Misalin. To malama, mun gode da wannan bahasi da kika yi mana. Wa'innan su ne makaruhai da aka yi mana bayani akan me ya kamata a ce mutum ko in ce mun kiyaye domin kusantan iyali.
Mm. Mm.
Shine makaruhai da aka yi bayani. To za mu so mu ji malama ta ɗan yi mana bayani akan mustahabobin da ya kamata mutum ya yi domin kusantan iyalinsa.
Eh malama, to kamar yadda kika buƙaci cewa ko akwai wasu mustahabbobi, lallai akwai mustahabbai waɗanda shi ma kamar nasiha ce wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ma Imam Ali alaihi salam akan cewa to kin ga to duk abin da aka ce mustahabbai to za mu iya, zai iya yiwuwa a cikin ita su waɗannan ruwayoyi ɗin to zai iya kasancewa kuma abubuwan da ake so ne.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Tunda can baya mun faɗi abubuwan da duk ba a so mutum ya yi, yawanci da kin gani da abun da yawancin ruwayoyin da muka kawo wanda ba a son mutum ya yi ne.
Mm. Ya kiyaye. Mm. Mm. Mm.
To waɗannan zai iya yiwuwa cewa to abin da za mu kawo yanzu abubuwan da ake so mutum ya yi ne. To za mu ji waɗannan abubuwa ɗin menene su.
Mhm.
To shine yake cewa ya kai Ali, ka kusanci iyalinka a dare na ranar Litinin.
Dare?
A daren Litinin, daren ranar Litinin ake magana, daren Litinin ake magana a kan shi.
Mhm.
Fa innahu in qudiya bainakuma waladun, saboda idan a wannan lokaci ɗin aka samu yaro a tsakaninku, ya ce ya kunu hafizan likitabillahi.
Mhm. Mm. Mm.
Wannan yaro ɗin zai kasance hafizin Alƙur'ani. Kenan to kin ga malama ana mana magana cewa idan aka samu ciki a wannan lokaci ɗin, to yaron da zai fito, yaron da za a haifa zai kasance hafizin Alƙur'ani ne.
Fizin Alƙur'ani. Mm.
To kuma haji wannan abu, mu haifi yaro, wannan yaron da aka haifa ba wai kuma muna magana akan cewa zai fito hafizin Alƙur'ani ba ne ba.
Mm. Mm.
A'a, yaron zai kasance hafizin Alƙur'ani ne. To abin da ake magana akan shi kenan, shi wannan yaro ɗin idan aka kawo shi to zai kasance hafizin Alƙur'ani ne shi yaron.
Mm. Insha Allah.
To shi kenan sai ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa in ka kusanci iyalinka a daren Talata, faqdiya bainakuma waladun.
Mm. Mm.
Idan aka samu yaro a wannan tsakani ɗin, a wannan tsakani ɗin, fa innahu yurzaqu shahadata ba'da shahadati alla ilaha illallah. Wannan yaro ɗin Allah ta'ala zai azurta shi da shahada bayan shahadar da ya shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, bayan kalmar shahada kenan. Kuma ya shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ne. To idan aka samu yaro a wannan lokaci ɗin, to yaron zai kasance shahidi.
Mm.
Kenan yaron zai yi shahada a tafarkin Allah ta'ala. Shi ne ake magana a nan wuraren.
Mhm. Malama, wannan ruwayan namu ita ce ta ƙarshe ko akwai ƙarshen ta?
To
Saboda lokaci yana ta hararan mu.
akwai ƙarashinta amma kuma ƙarashin nata yana da tsawo sosai.
To gashi dai lokaci yana ta masa, yana ta ya zo, zan ce ya zo mana kan gaba. Za mu ce malama za ta yi mana sallama a nan ga masu kallon mu, ko za ta yi mana wani nasiha, ko za ta faɗa ma masu kallo wani saƙo. In mun kai wani zama na gaba, za mu faro daga farkon hadisin don masu kallon mu su fahimci inda muka dosa.
To malama, ba wani wannan ba ne ba, a kowane lokaci dai jawo hankalin da muke da masu kallo akan cewa mu abin da muke so cewa lallai su fahimta akan cewa ba wai muna ta magana akan cewa waɗannan ruwayoyi ɗin da muke kawowa ba wajibi ne mutum ya aikata shi. A'a, yana da kyau, makaruhai ne kuma da mustahabbai muka kawo. Idan aka samu yaro a wannan lokacin, to ga abin da yaro yake kawo kamar yadda duk muka dinga karantawa a baya. Kuma sannan na san a kowane lokaci mukan jawo hankalin masu kallo akan cewa to kada kuma mutum ya ga wani yaro wai a haka yau wai ya yanke hukunci akan cewa to wannan yaro ɗin ga abin da ya sa aka samu yaro ɗin.
To, mun gode malama, Allah ya saka da alkhairi. To mun gode ƙwarai malama, lokaci dai yana ta mana halinsa.
To ba haka ba ne ba. To insha Allah.
Mun gode sosai malama akan wannan bahasi namu.
Insha Allah.
Sati mai zuwa insha Allahu zaman mu na gaba za mu ci gaba, ko in ce za a fara daga wannan hadisi, tunda hadisin an kawo shi ne kuma ba a kai zuwa ƙarshe ba.
To insha Allah. Sosai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. To ilahi.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Furannin Aljanna, wanda yake zuwa muku akan tarbiyya da kuma zamantakewan iyali, wanda yake zuwa muku daga tashan Alwilaya TV Hausa. A madadin ni da na gabatar da shirin, Maryam Mustapha, da waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, muke ce muku ma'assalam. Ku ci gaba da kasancewa da mu.